Da ikon Allah aka kawo min wannan rigima, sai na ce a kira mun su. Suka zo, na saurari kowanne ɓangare, miji ya bayani, mata ta yi bayani. To bayan da suka gama, sai na ce wa mijin ya fita ya bar ni da matar. A ofis ne a makaranta na. Sai ya fita. Sai na ce, ki yi haƙuri, kin ga na ce mijin ke fita ko? Ta ce eh. Na ce, to ina so miki tambaya ne tsakaninki da Allah. Na fahimci wannan rigimar taku akwai wani abin da ya jawo ta. Ita ce, kamar ya? Na ce, kina so wannan rigimar ta zo ƙarshe? Ta ce, wallahi malam, ba abin da ya dame ni a duniyan nan sama da ƙarshen rigima ta da mijin nan in gan shi. Ya na ce, to ki ji tsoron Allah, ki gaya min gaskiya, in Allah da ƙarshen rigimar ku ta zo. Ta ce, to ina jin kamana. Na ce, tsakaninki da Allah, a lokacin da kuke nema tsakaninki da wannan bawan Allah, kun ba wa junanku dama kuna iya taɓa jikin juna ko kuma ba ku wannan? Yarinyar nan ta yi shiru. Na ce, ni dai na ce ki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah. Ni kuma in kin faɗa min gaskiya, ba ni zan yaye miki matsalar ki ba, amma in Allah ya yadda ina da hanyar da matsalar ki za ta kare. Wutar bakin ta ita ce, malam, wai kam ku dai malaman suna an ce ba kwa duba. Na ce ba ma yi. Ba kwa tsubbu? Na ce wallahi ba ma yi, haramun ne, in mun ma yi za mu fita a musulunci gaba ɗaya. Ita zo, na yi mamakin yadda kai gaggawar gane wani ɓoyayyen abu da ya jima tsakanina da mijina. Na ce ina jinki. Ta ce, malam, magana ta gaskiya, ba magana taɓa juna ba, har saduwa mun shayi kafin aure. Sai na ce, to abin da ya ja muku wannan rigima shi ne ke ba ki yadda da shi ba ne, shi bai yadda da ke ba. Domin rigimar shi ne daga ya fita ya ba da wasu mintuna bai dawo akan lokacin da ya kamata ya dawo ba, ta dinga kiran waya kenan, tana ihu, tana bala'i: ka je ka zauna, ina ka tafi? Wato ka tafi gurin 'yan mata ko kaza kaza. Ita ba daga ta tafi anguwa, ya saka mata ƙarfe kaza na yamma za ta dawo, ba ta dawo ba, ya dinga buga mata waya: munafuka, kin je kin tafi, wato kin biya wani guri ko baki tsaya iya inda na ce miki ba. Annabi dai ya ce duk wanda ta wuce iya inda Allah mijinta ya bata dama, mala'iku suna tsine mata har ta dawo. Wannan rigimar malam ta ƙi ta ƙi cinyewa. Da aka karanta min abun, su ma suka zo na saurare su, sai na gane zargin junansu suke yi. To galibi abin da ke jawo zargi kuma bayan an yi aure shine ba wa juna mummunar dama a lokacin da ake nema, yana jawo irin waɗannan matsaloli wanda daga ƙarshe in ba Allah ne ya kiyaye ba, da wahala auren nan idan bai mutu ba.